Matuƙar kana amfani da WhatsApp, wannan bidiyon naka ne, domin bidiyon mu na yau tana da matuƙar amfani a gare ka muddin kana yin WhatsApp. Domin zan nuna ma wasu gagaruman abubuwa guda biyu masu matuƙar amfani a gare ka a cikin WhatsApp. Abu na farko da zan nuna ma a cikin wannan bidiyon shine yadda za ka iya amfani da WhatsApp account guda ɗaya a wayoyinka guda biyu. Wayoyin nan koda sun kasance Android ne da iPhone. Kun ga different OS ne. So zan nuna ma dalla-dalla yadda za ka yi amfani da WhatsApp ɗinka guda ɗaya a wayoyinka guda biyu. Wannan zai taimaka ma idan ɗaya ba caji, ɗaya za ka ci gaba da amfani da ita, sannan da sauran abubuwa dai. Abu na biyu da zan koyar da kai a cikin bidiyon nan shine yadda za ka gane idan wani yana bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka ba tare da sanin ka ba. Wannan abubuwan guda biyu suna da matuƙar amfani, ka san su, ka dinga amfani da su a cikin WhatsApp ɗinka. Don haka kai tsaye, kafin mu shiga cikin bidiyon, ku like, ku share, ku subscribe da channel ɗina. So abu na farko da za mu yi shine, idan muna so mu dinga amfani da WhatsApp account guda ɗaya a wayoyinmu guda biyu, ko zai iya yiwuwa ma misali kai ɗan kasuwa ne, kana da ƙaton shago kuma kana da kwastomomi, kana business ne online, so za ka iya amfani da lamba guda ɗaya ka samu wayoyin yaranka ko ma'aikatanka na shagonka, ka iya sa musu duk wannan WhatsApp ɗin a cikin wayoyinsu, wanda za su iya ba wa duk kwastoman da ya yi requesting ɗin wani abu ko yake so ya sayi wani abu, su yi attending order ɗinsa, su ba shi dama, su ba shi amsa har ya sayayyarsa kai tsaye, ba tare da wannan yana nan ko wannan baya nan, dole sai mutum ɗaya ba. Duk za ka iya haka. In ma kamfani ne, duk za ku iya ta hanyar amfani da WhatsApp lamba guda ɗaya, ma'aikatanku daban-daban su attending kwastomominku. So yadda za ku shi ne, farko idan na business ne, za ka je ka ɗauko WhatsApp Business ɗinka a cikin Google Play Store ko App Store, sai kai downloading. Idan kai downloading, sai kai me? Sai kai downloading ɗin WhatsApp ɗin nan, WhatsApp Business ɗin nan a wayarka ta Android ko ta iPhone. Idan misali iPhone ne da kai ko Android ne, guda biyun nan kowanne ka je ka ɗauko WhatsApp iri ɗaya idan da WhatsApp Business kake so ka yi amfani. Idan da WhatsApp Messenger ne, normal WhatsApp Messenger, shi ma za ka je ka ɗauko WhatsApp Messenger ne a Google Play Store ko App Store a duka wayoyin da kake so ka yi amfani da su guda biyu. Idan ka je ka ɗauko su, waya ta farko daman za ka yi rijista WhatsApp ɗinka kamar yadda kuka sani, ka sa lambar layinka ka yi rijista. Idan ka yi rijista, shi kenan. Kana yin rijista zai buɗe WhatsApp ɗinka, zai fara aiki. So kana gama wannan rijistar, yadda za ka yi abu mataki na gaba shine za ka je ka ɗauko wannan wayar da ka yi rijistar WhatsApp ɗinka, sai ka shiga cikin setting a cikinta, sai ka ga inda aka sa link devices. Idan ka shiga gurin, zai baka damammaki guda biyu. Na farko, zai baka dama ka iya scanning, ma'ana za ka iya scanning ɗin wata wayar da kake so kai connecting da ita ta hanyar QR code kamar yadda kuke gani. Da ka tashi, za ka ɗauko ita ma ɗaya wayar da kake so kai connecting da ita, za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, sai kai me? Sai ka danna ɗige-ɗige guda uku, sai ka zaɓi a companion device. Ko kana zaɓa, shi kenan zai baka code, sai kai scanning akan ɗaya wayar, shi kenan za ka ga wayar ta yi connecting. Shi kenan irin WhatsApp guda ɗaya kamar yadda kuke gani zai kasance a wayaye guda biyu. Haka duk za ka yi da sauran wayoyin da kake so kai connecting. So sai abu na biyu mai matuƙar amfani, yadda za a yi ka gano idan cewar wani yana bibiyar ka a WhatsApp ba tare da saninka ko izininka ba, ko yadda za ki gano idan wani yana bibiyar ki a WhatsApp ba tare da izinin ki ko sanin ki ba, musamman ga mata, samarin su ko kuma wasu dai wanda suke tare da su, za su iya musu wannan ba tare su sani ba, domin su dinga sanin bayanansu ba tare da yardarsu ba. So yadda za a yi ka gane ko ki gane shi ne, za ki je ki shiga cikin WhatsApp ɗinki. Idan kika shiga WhatsApp ɗinki, za ki ga gurin da aka sa link devices. Idan kika shiga WhatsApp, za ki danna setting, za ki ga gurin ɗige-ɗige guda uku, sai ki danna link devices. So link devices ɗin idan kika shiga ko idan ka shiga, za ka ga cewar an yi connecting da wani wayar. Za ka ga waya ko kwamfuta ko wani dai device wanda ba naka ba wani ya connecting. So hakan yana nufin duk abin da kake, wani yana can yana bibiyar ka, yana samun duk bayanan chatting ɗin da kake da duk wanda kake yi, da hoto da bidiyo da voice note ɗinka da komai da komai na chat ɗin da yake WhatsApp ɗinka, wani yana can yana kula. So yadda za a yi kai removing ɗinsa shine za ka danna kan wannan device ɗin, sai kawai ka danna remove.
Shikenan, ka kulle. So kuma hakan zai iya faruwa ne wani ya connecting ba tare da ka sani ba, ta hanyar ko mutum ya karɓi wayarka ya ara, ya je ya shiga WhatsApp ya yi ma connecting ba tare da ka sani ba. So wannan abun yana da kyau ka kula, kiyaye. So wa'innan shine manyan abubuwa guda biyu. Idan da mai tambaya akan abin da ya shafi WhatsApp, za ku iya ajiye mu a gurin comment. Sannan wane kalar bidiyo kuke so in muku a bidiyon mu na gaba? Naku Abu Tech, signing out.